Yanayin yadda da ɗalibai da 'yan uwanmu haka, alhamdulillah, suna kula da mu sosai. In an fita sallah za su fitar da mu mu je mu yi alwala, kuma su tsaya mu gama, kuma su dawo da mu cikin aji. Wannan alhamdulillah suna ba mu kulawa sosai daga malaman har ɗaliban. Sunana Halima Ahmad Hassan. An haife ni a unguwar Tarauni Local Government. Na yi primary school a Daura Special Primary School. Na yi secondary school a Taraunin Kudu. Na yi NCE, karatun NCE ina a Sa'adatu Rimi College of Education. Na karanci Special Education. A inda na fara jin Ingausa, na fara jin ta a rediyo. Irin sun yi hira haka, sai nake tunanin na ce, gashi na ɗan iya gyaran waya, da ma a ce ina cikin Ingausa zan ɗan iya. Kawai sai na bar wani abun, to an ɗan daɗe sosai. Sai na samu labari a cikin ƙungiyar ta spinal cord injury. A nan na samu da chairman ɗin ya zo nan suka yi magana da shugaban Ingausa. Yau to sai mana magana a group, da yake muna da group na ƙungiya, sai mana magana. Ya ce wanda yake so ya yi magana, an ba da scholarship na mutum 5. To ni ce ma na farko da na fara yin magana. Na ce ina so in ɗauki smartphone repairs saboda ina so in ɗan iya gyaran waya haka.
Babu zancen wani ƙyama. Kuwa kaga ranar da muka yi wannan taron a can, daga ma shugaban Ingausa na ga karɓa sosai ta musamman lokacin da za a yi hoton nan, kaga sai ya ce a ai mu ne gaba, ya fi ma ji da mu, ya ce ba wanda zai tsaya sai mun zauna kusa da shi, an ɗau hoto da mu. Sannan ɓangaren ɗalibai kaga kowa so yake taimaka maka wajen fita daga makaranta, zaka ga sun samu sun tura mu har inda za mu samu abin hawa, an taimaka mana mun hau. To ka gani ba ƙyashi ba kuma ko tsana a tsakaninmu da ɗalibai da malaman makaranta. Ni sunana Ramlat Khalid, an haife ni a Tarauni Local Government, unguwar Daurawa. Na yi primary a Daurawa Primary School, daga nan na tafi secondary na yi Fatima Muhammad wata shaki a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Daga nan kuma na je na fara Sa'adatu Rimi, to na fara Sa'adatu Rimi na je NC2, to na samu da larura, shine Allah ya sa ban ci gaba ba, kawai na zauna a gida. Eh to na fara zuwa Ingausa sati wajen 4 da suka wuce baya. Na fara zuwa Ingausa. Gaskiya na ji daɗi da na ji ne a makarantar, saboda haka kurma ina zo makarantar nakan samu kaina cikin jin daɗi ta yanayin makarantar da yanayin karɓar da malaman makarantar suke mana a cikin makarantar da 'yan uwanmu ɗalibai duka ba mu da matsala a tsakani. Gaskiya makarantar tana da daɗi kuma tana burge ni sosai.
Yanzu na iya, yanzu da can dai ban ɗan iya abubuwa ba sosai, amma yanzu zuwa na nan na koya abubuwa da yawa. An koya mana yadda ake cire charging port kuma a mayar da charging port. An koya mana yadda idan ka saka caji a wayanka, baya ƙaruwa baya raguwa, sai dai ya tsaya a inda yake. So malam ya ce mana za mu kunce wayan, idan muka kunce wayan za mu daddane ƙafafun, maybe ko shi ne ya ɗaga. Idan muka yi haka bai yi ba, to za a kunce wayan, cajin IC ne ya samu matsala, za a cire shi. So kuma an koya mana yadda za mu cire screen da sensor da wannan separating machine, za a ɗaura a cire a mayar. An koya mana wa'innan duk na iya wa'innan, alhamdulillah na iya nan, kuma na iya wasu daga cikin softwares da kuma hardware ɗin. Da yake software ɗin ba faro da mu ba sai yanzu.
Yasa ban fuskanta sosai ba, amma yanzu insha Allah zan mai da hankali na iya software.
Eh, a farko da na fara koyan smartphones repairs. To daga baya kuma sai na dawo kwamfuta. Dalili na fara ma iya aikin gyaran waya sosai, tunda gaskiya koyarwar da ake mana mai kyau ce. Ko da yaushe ka zo aka yi maka lecture, ba abin da ba za ka ɗauka ba. Na fara iyawa. To sakamakon ana amfani da wuta haka a wajen gyaran waya, haka za a kunna wuta, sannan kuma hannuna yana ɗan rawa haka dai, shine yasa dalilin da yasa na ce to na haƙura na koma ɓangaren kwamfuta. To duk da dai ni ai sabuwa ce yanzu a ɓangaren kwamfuta, amma kuma gashi nan na fara koyon abubuwa. Yanzu haka muna kan abin nan video editing. An koya mana yadda za ka yi ka ɗau bidiyo ɗinka, ya za ka yi ka haɗa shi ya zama normal fresh yayi kyau, yadda za ka ja hankalin masu kallo sosai. Na san nan gaba zan zama expert.
To alhamdulillahi, gaskiya kasancewar ni mai buƙata ta musamman ne, ba komai zan iya yi da kaina ba, kamar wajen in na zo zan iya saukowa daga abin hawa. To amma shigowa class, abokanan karatu na musamman akwai Arabi, yana taimaka min ƙwarai da gaske, musamman wajen da zan je arwalla ne, bawali ne, yana taimaka min ƙwarai da gaske. Ga kaftin nan, class captain Abdul, suna taimaka min wasu abubuwan da ban tarar ba ko kuma aka yi ban gane ba. Sunana Nafi'u Yunusa. An haife ni a unguwar Rijiyar Lemo. Na yi primary school a Tudun Fulani Special Primary School. Na yi secondary school GSS Bacirawa. Daga nan kuma sai na taho Ingausa. A cikin wannan kwasa-kwasan wanda zan iya sana'a da shi shine graphic design. Saboda akwai abokina da na yi masa ma wanda ba tare da na nemi wai shawararsa, saboda dama na san sana'ar tashi, na san inda yake sana'ar, na san abubuwan da yake yi. Ni da kaina na haɗa kawai na tura masa ta WhatsApp, kuma ya gani ya yi encouraging ɗina, ya ce wow, ya yi kyau sosai. Tunda ina da PalmPay account, ina da Opay, kawai sai gani na ya sa mun kuɗi. Na ce masa wannan kuɗin fa, ya ce ai wannan abin da na yi masa ya ji daɗi sosai, na burge shi. Wannan na tabbata in Allah ya yarda, in dai na ci gaba da yi, in Allah ya yarda zan samu abun nan da shi sosai. Shi video editing kaga yanzu haka kilasin muke yi. So kuma dole idan yanzu idan an yi a class, ba haka nan an yi a class shi ke da in na tafi gida ba. Na so siyan system computer, to amma akwai abin da shi da ya taso kuma sai ya fi na siyan kwamfuta. Duk da dai yanzu a class ɗin ka tarar da mu muna yi, ba zan ce maka cewar nan gaba ina fata shi ma zan ƙware sosai a kansa, wanda shi ma in Allah ya yarda na san zan dogara da kaina da shi in Allah ya yarda. To alhamdulillah, maganar gaskiya yanayin yadda ake koyarwa da yaren mutum na Hausa, yaren uwa, gaskiya ya taimaka 100% wajen yadda mutum zai koyi dukkanin abin da aka koya masa cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba.
Eh to gaskiya alhamdulillahi, zuwa na Ingausa da dama na koya abubuwa. Sakamakon da kaga ina NCE, a can ina computer science. To da yawa abubuwa da yawa da aka koya mana a nan an koya mana a can, amma kuma sakamakon kaga a Ingausa ana amfani da yarenmu, mother language, ana amfani da shi, muna gane komai da komai, za ka gane ba abin da ba za ka gane ba. Saɓanin ita kuma makaranta university ko dai gaba da secondary, ka san turanci ne, da ka iya da baka iya ba kawai dai za a yi taimaka. Gaskiya a Ingausa sai an tabbatar, tunda da yawa mutane da na haɗu da su suke mun maganar Ingausa, suna nuna mun gaskiya in mai da hankali a makarantar, ana koyarwa, ana kuma taimakawa ɗalibai su samu ci gaba. To gaskiya da ma a ce haka ƙasanmu take da yarenmu muke amfani, gaskiya da ya fi daɗi, da mun gane karatu sosai.
Gaskiya da bambanci da yawa, saboda wancan shi turanci ne za a zo a yi ta zuba maka shi, wani ka fahimta, wani ba ka fahimta, wani ma kana ana maka shi tun kana ganewa har ka zo ma ka daina ganewa kwata-kwata. Amma nan Ingausa ya ci sunan nashi Ingausa, za a haɗo maka da turanci, za a haɗo maka da Hausa. Idan aka yi da turanci za a yi da Hausa, idan ma baka gane da Hausan ba za a haɗo maka da turanci a maka bayani. In ana cikin ma yin bayani in baka gane wani abu ba za ka iya tsayar da malamin ka ce malam ban gane wani waje ba, sai ka faɗa ya maka bayani ya wuce, kuma ya ƙara maka ma bayani sosai bisa na baya da ya yi.
Blocking, mun yi blocking, amma na zo classics ɗin amma ba mu gama ba. Washe gari kuma da safe sai aka yi ruwa. So gaskiya ban shigo ban zo ba. Wanda ya ƙara samun blocking ɗina ma shine class captain Abdul. Shi ne ya ƙara samu ni ya nuna mun ga yanda zan yi post da waye, zan ɗauko wani GP app ne, zan tambaye shi ko me na tambaye shi, zai bani amsa. In ya bani amsa zan yi copy, zan je blogging ɗina in yi post da sauransu. Sannan ana samun kuɗi da blogging ɗin sosai saboda malamin blogging ɗin ya faɗa mana. Dan da ya faɗa mana a rabu har cewa yake yanzu malam wannan kuɗin kake samu. An tambaye mu wani abubuwa za mu yi da blogging ɗinmu, duk muka faɗa. Mun ɗauka cewa sport mutane da yawa suna son wasanni, mun ɗauka zai fi kawo kuɗi a cikinsa. Kowa dai ya faɗi abin da zai rinƙa yi a cikin blog ɗin, sai da muka gama sai shi malamin ya ce mana finance. Yana faɗa mana sai muka ce to a duba mana kuɗin da wannan mai finance ɗin yake samu, da muka gani to kanmu sai da ya yi tsawa. Ƙwarai. Shawara da zan ba wa musamman masu irin wannan lalurar tawa. So magana gaskiya da yawa daga cikin ire-iren masu wannan lalurar idan ta same su, za ka ga wasu kwata-kwata ko da fitowa daga gida ma ba sa iya yi. Saboda yawa ana samun challenge daga mutane. Wasu za ka ga in ka shigo cikin mutane za ka ga suna tsangwamar ka ko kuma suna kyarar ka haka ko kuma ba sa son ka rinƙa shigowa cikinsu. To gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake discouraging ɗin ire-iren masu irin wannan lalura. Shi yasa za ka ga ba sa fitowa. Amma to samun ƙungiya ta masu irin wannan lalurar da aka yi, Spinal Cord Injury Association of Nigeria Kano State Chapter, ta taimaka sosai wajen fito da masu irin wannan lalurar su shigo cikin mutane, sannan su zo ƙungiya. Idan ka zo za ka ga kai da kake mara lafiya kana zaune da a gida ba ka fita, sai aka ce ka zo yau ga wata ƙungiya an buɗe, ka zo wannan ƙungiyar, za ka tarar da cewar kai ai ga wani ma wanda lalurar ka kai, sai ka gode wa Allah cewar ga wani wanda tashi ta fi taka muni zan ce kenan. To shawarar da zan ba waɗanda har idan suna iya motsa hannayensu sun san a cikin hayyacinsu suke, wadda idan har dai kana iya sarrafa hannunka kuma a hayyacinka kake, to babban abin da ya kamata ga mai irin wannan lalurar na farko ya nemi ilimi, sannan kuma yana da kyau ya nemi sana'a ko yaya ne wadda zai iya dogaro da kansa. Musamman sana'o'i na fasahar zamani suna taimakawa matuƙa ƙwarai da gaske ga masu irin wannan lalurar, musamman idan mutum hannunsa ya faɗa sosai ya iya yana daga zaune za a rinƙa kawo masa aiki yana gudanarwa.
'Yan uwana masu buƙata ta musamman, ina ba su shawarar su saka tawakkali a cikin zuciyarsu akan cewa dukkan abin da ya samu bawa daga Ubangijinsa ne. Allah ne ya riga ya ƙaddarto mana haka jarabawanmu take, kuma idan muka yi haƙuri insha Allahu za mu samu kyakkyawan rabo. Abu na gaba, a yi ƙoƙari a kasance an tsaya da ƙafa, mutum ya tsaya da ƙafarsa yana ƙoƙarin yi wa kansa abubuwa da yawa, to sai ya ɗan zai fi jin daɗin ma rayuwa gabaki ɗaya. Na farko dai gaskiya ƙungiya a can ta taimaka mana sosai da sosai, tunda ta kawo mu inda za mu samu sana'ar da za mu dogara da kanmu, musamman a wannan zamanin mutum ya zamto ya dogara da kanshi yana ƙoƙarin yi wa kanshi abubuwa da dama. Ya fi daɗi a ce ka dogara kai dai ka roƙa daga wancan daga wancan ai maka, ko a cikin gidanku ma Za a iya gajiyawa da kai, musamman kai mai larura. An san yanayin yadda mai larura yake, dole sai an yi haƙuri da shi, shi ma kuma sai ya yi haƙuri. To alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi. Yanzu za mu samu sana'ar da za mu dogara da kanmu har ma mu taimaki wasu mu.
Gaskiya ina ba su shawara akan su fito su nemi sana'ar zamani, musamman ni kaga duk ajinmu ni kaɗai ce mace a cikin gyaran waya. Na san za su yi mamaki su ce to me za ta yi ta kuma wannan da gyaran waya. Kuma ni na san abin da yake raina. To ya kamata 'yan uwana su fito su nemi sana'a, kar su wai laru da gwamnati gwamnati wai in ka yi karatu ka tsaya kana tunanin gwamnati za ta ɗauke ka aiki. Tana ganin ka mai buƙata ta musamman, ba lallai ma ta ɗauke ka aiki ba. Masu ƙafan ma da lafiyan ya suka ƙare, balantana kai da kake disabled. Ya kamata ka fito ka nemi sana'ar da za ka dogara da kanka, musamman ma a Ingausa. Ga kwamfuta nan za ka yi, idan ka koyi kwamfuta da hannunka, da wayan hannunka ma za ka yi abubuwa, za ka yi dinga yin su logo, su abubuwa dai invitation card, duk da wayanka za ka yi amfani, kuma biyan ka za a yi idan ka yi. Kamar 'yan uwana su ma, kamar mu ai mu biyar muka zo aka muka samu scholarship a makarantar nan. Ni ina smartphone face, mutum uku kuma suna kwamfuta. A nan mu biyu dai, mu biyu ne a nan, mutum uku ba suna ɓangaren kwamfuta. Kamar su kaga su ma yanzu za su dogara da kansu idan mun fita. Kaga ko mutum iya charging port na iya sawa, ai alhamdulillahi na iya, zan iya samun kuɗi da shi. Ko iya mic na iya sawa ma shi kaɗai na san zan iya samun kuɗi da shi na dogara da kaina. So ya kamata 'yan uwana su daina bara a titi, ba ta da daɗi. Bara ma zubar da kai ne, zubar da mutunci ne. Ya kamata su fito su dogara da kansu, ba sai wai sai sun yi karatu wai sun jira aikin gwamnati ba. Ko ni nan na gama karatu na to amma ni ban damu da aikin gwamnati ba, kawai dai in kula da yanda zan yi sana'ata ta hannu shine kawai. In kuma aikin gwamnatin ya zo sai a yi, in bai zo ba dama ban sa raina da shi ba.
Kamar yadda na sha faɗa a cikin programs ɗinmu cewa tsare-tsarenmu na Ingausa mun fahimci kowa yana da wata baiwa da Allah ya mishi a rayuwa. Naka daga yara da manya da tsaffi da mata da masu buƙata ta musamman kowace iri ce. Kamar yadda na sha faɗa cewa wato Allah mai adalci ne. Duk lokacin da ya yi rage mutum a wani abu, sai kuma ya ƙara masa baiwa a wani abu. Na sha faɗa a programs, akwai wayanda muke zan iya cewa ba mu amfana da baiwar da Allah ya mana ta irin wannan hikimar da yake yi. Misali, daga cikin masu kuɗin duniya akwai wasu masu wata matsala buƙata ta musamman, wacce kuma duk mai irin wannan buƙata ta musamman din yana da wata baiwa da ba kowa ne zai iya samunta ba. Ɗaya daga cikin matsalolin shine dyslexia. Cewa mu haka ne ko? Dyslexia wata buƙata ce ta musamman ta mutum baya iya karatu. In ya ga rubutu ma sai ya ringa ganin kamar wani jagwalgwalo. Duk yadda za ka yi da shi ka koya mai wani literacy na ya karatu, to ba zai iya ba. Naka in a wannan za ka gwada shi sai ka ce daƙiƙi ne, ba shi da wata baiwa a rayuwa, ba zai iya karatu ba. Don haka sai a ajiye shi a gefe, wasu ma su ɗauke shi mahaukaci, wasu ma su ɗauke shi kala kalan abu ko shashasha ko wani wanda bai da rabo a duniya. Amma kuma fa masu bincike sun gano cewa duk mai wannan matsalar dyslexia ɗin yana da wata hikima da wata baiwa ta bin abubuwa sannu sannu har a samu da natija mai kyau. Anan aka samar da Richard Branson, shine mai kamfanin Virgin Air, yana ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya. Akwai masu irin wannan matsalolin kala-kala, wanda kamar wanda suke da schizophrenia, wanda suke da autism, duk suna da wata baiwa daban da Allah ya ajiye musu, wacce idan jama'a ba su tsaya sun yi karatun ta nutsu ko sun yi wani special system na education ba, ba za su iya gane cewa duk wanda Allah ya mishi wani naƙas a wani ɓari, to kuma zai masa baiwa a wani ɓarin ba. Wannan ne kuma yasa Ingausa Ta shigo cikin harkar koyar da mutane kimiyyar fasaha da harshen Hausa. So da shi ma rashin jin Turanci na ƙasa ne. To amma kuma wannan naƙasin ya sa akwai da yawa wanda ba sa jin Turanci, waɗanda kuma sun fi masu jin Turancin hikima da zalaƙa da basira. Mu yanzu wannan ba labari ba ne sha nan muna yawan gani a nan. Akwai matasan da suke zuwa nan ka haɗa su aji guda da wanda suke zuwa daga tsangaya. Ka ji programs ɗin, wata ma ka ga wasu a bidiyo. Za a kawo almajiri daga tsangaya, za ka ga ya fi kowa ja a aji. Har waɗanda suka zo daga engineering a cikin aji, akwai wanda sun yi digiri har biyu a engineering, amma in ka zo ka haɗa su da waɗanda ba sa jin Turanci, sai ga akwai wanda ba jin Turanci da ya fi su gane lissafi, da ya fi su iya programming, ya fi su gane wannan computer networking ɗin da muke ta yi. To sai muka gano ai in dai haka ne, yawanci ma talaucin da muke ta kuka da rashin yalwar arziki, rashin gano irin wannan baiwawakin ne da Allah yake wa mutane masu buƙata ta musamman, kuma har yake zamanto ma muke ajiye su a gefe wajen ci gaban tattalin arziki, sai Allah ya bar mu da dabarar mu. Amma gaskiya yana ɗaya daga cikin sirrin ci gaban Ingausa gano irin wannan matsalolin da ba a ɗauko su a alkinta su, a inganta su, a ba su damar da Allah ya ba su, kamar yara mutsi mutsi. Su ma a 'yan kwanakin nan muna ta programs na Ingausa Capital Young. To kaga shi ma yaro yana da wata baiwa wacce al'ummar mu da ba mu nisa a gano baiwar yaro ba, sai ya zama to ba mu amfanar baiwar yaro yadda ya dace. Ai abin da yasa Turawa suke mana nisa da ɓangaren Asiya shine suna gano baiwar yaro tun yana mitsitsi. A lokacin za a fara koya masa sana'o'in dogaro da kai da hannu, a lokacin ne zai gane, za a gane ma inda baiwarsa take. A lokacin ne za a koyar da shi murɗe-murɗe, yanke-yanke, fere-fere, gutsire-gutsire, ya gano ya zai ƙera wani abu wanda zai tsaya da ƙafarsa, al'umma ma su amfani wannan baiwar Allah ya mishi. To amma duk rashin exploring, rashin amfanar irin wannan baiwokin da suke ɓoye, shi yasa sai muke ganin kamar dabarar mu ce za ta sa mu samu ci gaba, dabarar mu ce za ta sa mu samu ilimi, dabarar mu ce za ta sa mu amfani da abin da Allah ya mana. Ba ma tsayawa mu duba wanda suke da wata buƙata, wanda suke da wani naƙasu, wanda su kuma bayan a wannan naƙasun nasu yana iya zama musu alkhairi.
Gaba dai gaba dai matasa maza da mata, Ingausa Global Tech Hub ta sake bujuro muku da ƙarin ilimi na fasahar zamani domin dogaro da kai a tsari mai taken Ingausa Digital Literacy Skill Up, inda za a koyar da ku ƙwarewa kan sana'o'i daban-daban na zamani da suka hada da video editing, blogging, graphic design, web design, social media literacy da digital marketing, duk cikin madarar Hausa, kuma ba sai da wata shaidar karatun boko ba. Gare ku mata musamman, wannan dama za ta fi karɓar ku, domin da kun kware za ku iya fara sana'a da kasuwanci mai riba daga gida hankali kwance. Domin yin rajistar shiga da ɗaukar darasi, sai a garzaya babban ofishin Ingausa Global Tech Hub da ke lamba 35 da 36 a harabar Technology Incubation Center, titin Guda Abdullahi Road, kusa da Arewa Radio, unguwar Farm Center, Kano, ko a nufi ofishin Chosen One Global Technologies Limited da ke gefen ginin Kedco a Rijiyar Zaki. Domin ƙarin bayani sai a kira 07038224643 ko 07015130683. Sauran azuzuwan Ingausa da aka sani da kuma ƙarin wasu na zurfafa karatu suna nan ana gudanarwa.